A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, 'yan group da sauran masu bibiyan mu, wannan kuma shine project na wato digital ohm meter. Kamar yadda kuke gani, digital ohm meter using Arduino. Muna da ohm meter wanda avometer ko multimeter wanda muke auna resistance da shi. To amma in za ka sayi mai wanda zai auna ma ohms ƙanana, yana da tsada sosai. Sannan kuma wato yana da dai tsada in dai ka ce ohm kaɗan kake so ka auna. To amma da taimakon Arduino za ka iya haɗa digital ohm meter wanda zai ma display ya nuna ma komai da kuma farashi mai sauƙi. Sannan za ka iya dinga canza shi in kana so. Ma'ana zai iya auna ma ƙasa da ohm 50. Ma'ana ohm 10, ohm 5, ohm 1, ohm 20, ƙasa da 50, saɓanin ohm meter haka na bature. In ka ce kana neman ƙasa da mai auna ohm 50, yana da tsada. Sannan kuma wannan za ka sake programming nashi, ka sake samar wani abu ko ka goge ka yi amfani da shi. To wannan shine digital ohm meter. Za ku ga a nan wajen na sa me ID number na mai shi 2023 HND/EEP/00033. Nan sai muka sa digital ohm meter using Arduino sunan project. Nan kuma za ku ga meter probe inda za ka sa abin nan ka auna kenan. Nan kuma za ku ga na sa masa meter switch. Idan ka kunna shi tukun zai baka daman display ya auna ma ohm ɗin. Nan kuma za ku ga main switch shine wanda zai kunna Arduino ɗin gaba ɗaya. To bari mu ga in yanzu na danna main switch, kun ga zai mun display. Kun ga abin da ya rubuta, kun ga, bari in sake kashewa. Bari in sake. Da farko zai nuna mun, kun ga digital ohm meter sunan kenan. Yanzu sai ya ce R infinity ohm. Yanzu infinity ba a ɗaura komai ba. To yanzu sai in sake kunna, sai in sake kunna abin nan, switch ɗin nan. Switch na me? Switch na meter gashi nan. A nan na sa shi, kun gani? Meter switch sai in kunna. Yanzu sai in ɗauko, yanzu misali ga resistor guda uku, resistor guda uku, ko kuma bari in auna muku da resistor ɗaya. Mu ga wannan ɗin. Kun ga resistor guda ɗaya 1 kilo. Bari ku gani. Kun ga na sa resistor guda ɗaya mai 1 kilo, kun gani? 1 kilo ƙwaya ɗaya na sa. Kun ga yadda ya bani 986.4 ohms. Ma'ana sauran kuma tolerance ne, kamar yadda muka sani kowane resistor yana da nasa tolerance ɗin. Yanzu idan na kawo resistor guda biyu in parallel, 1 kilo guda biyu in parallel, shi kuma me zai bani? Ya kamata ya bani 500. To kun gani? Saboda in parallel, resistor in parallel, kun ga raguwa yake 493 ohms. Kaga resistor 1 kilo guda biyu in parallel. To bari in sa muku resistor mai 1, a abin nan kai 100 ohms guda biyu in parallel. Ku duba 100 ohm guda biyu in parallel da na sa, kun ga yadda ya bani 44.5 ko 45. To wannan yana nuna ma tolerance ɗin da ya ɗauka a ciki. Duk wanda ya san resistor, mun riga mun yi magana a karatunmu na littafinmu na duniyar electronic. To sannan bari in sa muku 100 watt, 100 ohm guda ɗaya, shi kuma ku ga me zai nuna. Kun ga har na sa 100 ohm guda ɗaya ya nuna min 93.6 ohms. To kun ga yana da daidai abin da muke so. Wassalamu alaikum. Yanzu wannan shine digital ohm meter using Arduino. Wannan yanzu za a ba mai shi insha Allah kamar yadda kuke gani.